Wannan labarin, wannan shine abin da ya faru da ake zargin an yi wa gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, a daidai lokacin da ya zo gilmawa ta cikin al'ummar da suka tattaru domin gudanar da sallah akan titin zuwa gidan gwamnatin jihar Kano. Ma'ana dai mutanen da suka tattaru domin gudanar da sallah kamar yadda sarki na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ya kira. Kamar yadda idon ku yake gane muku, a safiyar jiya Juma'a 16 ga watan 6 na shekarar 2024 ita ce ranar babbar sallah, wato sallar layya kenan, wanda kuma kafin zuwan ta daman sarki na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi kira ga ɗaukacin magoya baya da mabiya da ɗaukacin al'ummar jihar Kano da su hallara a gidan masarautar jihar Kano da ke Nasarawa, wanda ke kan titin zuwa gidan gwamnati, domin gudanar da sallar Idi a wannan wuri kamar yadda ya kira. Inda kuma haka ne cincirin da dubban al'umma suka halarci wannan wuri domin gudanar da sallah tare da sarki Alhaji Aminu Ado Bayero. Da daidai lokacin da ake shirye-shiryen ta da sallah ne da safiyar jiya Lahadi, gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo gilmawa tare da tawagarsa, wanda a nan ne kuma aka yi zargin da yawa daga cikin waɗanda suka halari wannan wurin domin yin sallah sun yi wa gwamnan jihar Kano ihu tare da bayyana cewar ba ma yi, ba ma yi, wanda aka yi zargin ma a gefe guda har wasu sun yi jifa da ruwan fiye wata.
Ba ma yi, ba ma yi, ba ma yi, ba ma yi wallahi. Ba ma yi, ba ma yi, ba ma yi, ba ma yi. Ba ma yi, ba ma yi, ba ma yi mutiyata. Ba ma yi.
Kamar yadda kuka ji kaɗan daga abin da ya faru a wannan wuri kenan, wanda da yawa al'umma suke Allah wadai da faruwar wannan al'amari. Inda bayan wannan ne kuma aka tada sallah tare da gudanar da sallah, mai martaba sarki na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ya gudanar da sallarsa bayan gudanar da huɗuba da tarin dubban al'umma magoya baya, wanda ya jan hankali tare da kira da zaman lafiya ga ɗaukacin al'ummar Najeriya da ma jihar Kano baki ɗaya. Inda kuma bayan idar da sallar ne sarki ya tashi tare da gaisawa da masoya da magoya baya. A ƙarshe kuma ya shiga gidansa a masarautar jihar Kano da ke yankin na Nasarawa. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Maitata.